Kaji wani irin makamin annabi a gurin Allah fa. Shi makamin annabi a gurin Allah, hatta yanda ɗan adam zai yi magana da manzon Allah sai da Allah ya koya maka. To wannan wani irin shugaba ne? A ce magana ma in da ka yi da shi akwai wani tsari, wani dastur na Allah wanda Allah ya rubuta. Wannan wani rule ne, wani policy ne wanda in ɗan adam na so ya yi magana da manzon Allah, to ga irin policy ɗin da za ka bi. Wai dan ana so a nuna maka manzon Allah ba ordinary irin sauran halittan Allah ba ne. Ko magana za ka yi da shi ko kuma za ka yi magana a kansa, to ga irin tsarin da muke so ka yi amfani da shi gurin magana akan masoyinmu da annabinmu. Haka Allah ke faɗa. In da ka iya ka yi, in ba za ka yi maka bar mu, mun san ladabin yanda za mu kira kayanmu. To sai ke ce musu: la tarfa'u aswatakum, kadda na ƙara jin wani ya ɗaga muryansa fauka sautin nabiyyi, ya kasance muryanka ta yi sama da muryan annabi Muhammad. Ko me ake so? To ana so na bayi ya kasance yana ƙasan manzon Allah ne. La tarfa'u aswatakum fauka sautin nabiyyi, kar ku ɗaga sautin ku sama da sautin manzon Allah. To a ina ake so su ajiye sautin su? Ta hata sautin nabiyyi. Alamu anna fikum rasulullah. Wannan wa alamu anna fikum rasulullah ɗin nan fa tana aiki har yanzu. Annabi na cikin mu. Ma zukirtu fi majlisin illa kuntu hadiran zalikal majlisi. Duk yanda aka zauna aka yi da'ira, ina wannan gurin. To tunda manzon Allah yana guri, me ya cancance ka? A samu tamamus sukuni wal huduri wal waqari wal duma'aninati. Sai kuma shuhudin manzon Allah kake yi. Me ake
Magidanci ne ya rasu a gidansa, sai ya zama a daidai lokacin da ya rasu ana yin tuwo, misali na buɗe baki, an yi talge, ba a tuƙa tuwon ba sai ya rasu. Sai suka ce na farko, in zai yiwu, wannan garin da ke cikin ƙwarya kada a tuƙa, ya zama gado. Wanda ke cikin tukunyar shi ya zama abinci. Sai a nemo wani gari, sai a ɗaura wannan talgen, sai a yi tuwo da shi. In kwa ba zai yi a nemo ba, lokaci ya ƙure, suka ce to ya halatta wannan garin a tuƙa tuwon da shi, amma in an kammala sai a raba tuwon yadda ake raba gado, lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Mutumin da bai da gadon mamacin, suka ce kada ya ci tuwon nan, kada ya ci tuwon nan. Shi yasa ko ta'aziyya ake muku a ka'idan sunna shine ba a so a dafa abincin mamacin, sai dai makwabta su kawo abincin da za a ciyar da baki, amma ba a ci abincin gidan ba. Manzo Allah shigo wa iyalansa ya ce ku dafa wa iyalan Ja'far abinci. Saboda me? Saboda Ja'far ya yi shahada ya rasu. A gidan fiyen halitta ke kai abinci. Don me? Don kada a dafa abincin mamaci a gidansa. A yau akwai wanda daga wani ya rasu, wani na riƙe da gonarsa, sai je canja takardu, sai ce wallahi gonarsa ce, bai yadda ba. Yana bin wani miliyan 1, sai zai ce wallahi shi 100,000 ake bin sa. Wani ma ya kekashe ya ce shi ba a bin sa. Sai a zauna a maida kayan gado ta marayu, sai a zo a maida ita kamar ganima. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ya zama ruwan dare a yanzu, ya zama ruwan dare. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kare mu daga taba haƙƙin da ba namu ba a ko ina yake. Na'am.